Kuna da wani dalili da kuka samu, kuna da wani dalili da za ku iya kiran kawunan ku da Ahlus Sunna? Shin Ahlus Sunnan nan Alƙur'ani ne ya ambace ku da ku Ahlus Sunna ne? Ko kuwa hadisi ne ya ambace ku da Ahlus Sunna? Ina so Balalau, dan Allah ka kawo mun aya ɗaya tak ko hadisi ɗaya tak wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambace ku, ku Wahabiyawa, da Ahlus Sunna. Wannan wani abu ne na tazkiyatin nafs, kuka tsarkake kawunan, kuma tsarkake kawo kai saba ma koyarwa Allah ne. Allah ce: "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Kar ku tsarkake kawunan ku, Allah kaɗai ya san waye yafi wani tsoron Allah. In ka isa, Balalau, da kai da almajiranka da abokananka irin su Kabiru Gombe, ina son mutumin da ya isa ya kawo min aya ɗaya tak ko hadisi ɗaya tak da aka ce mutum zai iya warewa ko wata jam'iyya za ta iya warewa ta sama kanta suna Ahlus Sunna. Shin Ahlus Sunna nan Annabi ne ya ambace ku da Ahlus Sunna? Ka kawo min hadisin da Annabi ya ambace ku da Ahlus Sunna, ko ka kawo min ayar da ta ambace ku da Ahlus Sunna. Cewa ku Ahlus Sunna, wannan saba wa koyarwar Alqur'ani ne, wannan saba ma koyarwar manzon Allah ne, kuma tazkiyatun nafsi ne, tsarkake kai, kuma Allah ya hana tsarkake kai. Saboda kalmar Ahlus Sunna da kuke da iddiayin ku ne Ahlus Sunna, ba ta a Qur'ani, ba ta a hadisi, babu kuma inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambace ku ku Ahlus Sunna ne. Da ma ka cewa kai ku ƴan izala, ku ƴan izala, to sai a gane wannan jam'iyya ce ta neman kuɗi, jam'iyya ce ta raba kan al'umma, jam'iyya ce ta kafarta musulmi, jam'iyya ce ta rena iyaye. A cikin izala ne aka samu mutumin da ya siyo nono wai dan mamarsa ta shayar da shi a lokacin tana ɗariƙa, ya mayan mata, ya ce, "Mama, ga nono da kika shayar da ni." Ya siyo nono a ƙwarya ya kai mata. Kowa da kunnen mu mun ji Bello Yabo ya ce saboda lokacin da suka shiga ƙungiyar izala an koya musu tsageranci, an koya musu iskanci, an koya musu rena na gaba. Ya ce da kunnen mu kowa ya ji abin da Balalau ya faɗa, ya ce wallahi, wallahi, wallahi duk sun yi faɗa da iyayensu. Kowa ya ji wannan a social media. Bello ya ce duk sun yi faɗa lokacin da suka shiga izala, duk sun yi faɗa da iyayensu. To kaga kuwa faɗa da iyaye alama ne, duk mutumin da ke faɗa da iyaye ɗan wuta ne. Bello.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Ba haka, ‘yan uwa masu albarka masu bibiyar wannan shafi, ne mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, dalilin ɗan wannan zama taƙaitacce shine domin yin tsokaci akan wani bawan Allah wanda ake kira Mai Ɓarota. Wannan bawan Allah, wai a faɗarsa ya yi wasu maganganu da ya ambace su, raddi ya yi zuwa ga Sheikh Balalau, wanda wannan ɗin ya biyo bayan bayani da Balalau ɗin ya yi a gurin aikin hajji, inda ya ce malaman da suka yi participation wajen zuwa Saudiya da wa'azantar da mutane adadinsu ya kai 150 daga jihohi daban-daban a Najeriya nan, amma sai ya ce mafiya yawa Ahlus Sunna ne. Wannan shine abin da ya fusata Mai Ɓarota, ya zo ya yi maganganun da za ka iya cewa ya ɓaro wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa, domin ya yi hayaniyarsa, ya yi maganganunsa na rashin ladabi da rashin kunya wa wanda bai san ma yana yi ba. Wannan shi nake nufi da ya ɓaro wa kansa abin da ba shi da wata fa'ida a tare da shi. Duk da dai a fage na neman suna da son a sani da tallata kai, daman haka suka saba, mutum ya ɗauko malamin da ya san ya fi ƙarfinsa, ba tsaransa ba ne, ya zo ya yi maganganu a kansa domin awam waɗanda ba san me ake ciki ba su rinƙa kallon a'a, shi ma yanzu karansa ya kai tsaikon da ya tsonewa wani ido. Wannan bai zama abin mamaki ba. Zamani ne ake ciki na rashin kunya da rashin ladabi da rashin girmama na gaba da kuma neman shahara Da neman suna ya sa ana ƙetare gona da iri. Allah kyauta mana. Na farko abin da yake faɗa, sai yake cewa da Balalau wai ya kawo aya ko hadisi da take nuna ko da ta bashi damar ya ambaci kansa da shi da ire-irensa da ahli sunna. To mai ɓarota, ka kyauta, dan ka san muna da dangantaka da littafin Allah da sunnar manzon Allah, shi yasa kake mana tambayar mu kawo kaza a cikin.